حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau, rana ta uku, yau muna Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 4 ga watan 4 shekara ta 2022. In ba ku manta ba, lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, kuma a wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratu Yunus, karatun da muke na Ramadana, ƙoƙarin karanta ayoyin Ƙur'ani da ƙoƙarin sanin ma'anarsu, da fatan kuma Allah ya azurta mu aiki da su. A jiya mun tsaya kan aya ta 11, a yau za mu ɗora kan aya ta 12. Na'am, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa idza massal insana durru, idan wata cuta ta shafi ɗan adam, wato ta sami mutum, da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima, sai ya kiraye mu yana kan sasanninsa, ko kuma ƙa'idan yana wato zaune, aw qa'iman ko yana tsaye. Ma'ana zai zama yana kiran mu a duk halin da yake ciki. Falamma kashafna anhu durra, yayin da muka yaye masa cutarsa ko damuwarsa, marra ka'an lam yad'una ila durrin massa, sai ya shuɗe ya ci gaba da abin da yake na rashin daidai kafin wannan cutar ta samai. Ya dawo yana kiran mutu, da muka yaye mai kuma sai ya koma akan halin da yake na rashin daidai. Ka'an lam yad'una ila durrin massa, sai waye gari kamar bai roƙe mu ba, kamar bai kira mu ba akan yaye masa wannan cuta da ta same sa. Wato ya manta, yanzu an ɗauke masa cutar, shikenan kuma sai ya manta Jiya ga halin da yake ciki shine roƙon Allah a kowane lokaci, an yaye masa, to kuma yanzu sai ya manta abin da aka yi masa na ya ɗauke masa cutar. Allah ya ce kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Kazalika, haka nan dai, zuyyina, wato aka ƙawata ma wato lil musrifina, maɓannata, ma kanu ya'malun, abin da su kasance suna aikatawa na rashin daidai kenan. A jiya mun ji aya ƙarshe da muka tsaya cewa ɗabi'ar ɗan adam shine wani lokacin yakan gaggauta yi ma kansa addu'a mara kyau, ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa. Da Allah na gaggawar karɓa abin da bayi suke roƙa ma kansu na sharri, to da an halaka su, da abubuwa da yawa sun same su mara daɗi. Amma sai Allah ya jinkirta, baya karɓa addu'ar da kai ma kanka mara kyau, kamar yadda yake gaggauta karɓa maka addu'a ka mai kyau. To sai aka ɗora maganar kuma aka ci gaba da nuna halayyar ɗan adam yayin da ya shiga halin ƙaƙanikayi da halin ƙunci da halin wata larura. Ɗabi'a ɗan adam ne ake gaya mana yadda yake. Shine Allah ya ce wa idza massal insana durru. Ad-durru din shine fa'il. Wani abu na cuta, wani abu na damuwa, wani abu na ƙaƙanika, duk kalmar durru ta kunshe shi. To idan wani abu na damuwa ya sami ɗan adam, da ana li janbihi, sai ya ci gaba da kiranmu, yana roƙonmu yayin da yake kashin gyaɗa a kwance kenan, au ƙa'idan, ko kuma yayin da yake a zaune, kila ya zo masallaci an yanzu kuma an koma ga Allah, duniya ta ƙi daɗi kenan, ko kuma ƙa'iman, yana tsaye, yana tafiya ma, yana tuna Allah, yana roƙon shi, Allah ya yi man damuwan nan, halin da muke ciki. Ko ku tuna a lokacin corona da aka shiga, da can lokacin Boko Haram, kana jin bama bamai an sa a masallacin Juma'a na cikin gari, an sa a makaranta FCE, an sa ma 'yan sanda a Bompai, an waye, an sa a kasuwa, sai kake jin ko ina ma bala'i. A wannan lokaci ya ake roƙon Allah? Kowa ya koma a gida kake kwance, a tsaye ake, a zaune, ko ina, mu koma ga Allah, gari ya ƙi daɗi, Boko Haram. Haka aka zo corona ita ma da ta zo, sai roƙon Allah, komai ya tsaya cik duniyar gaba ɗaya, jiragen sama sun tsaya, jiragen ƙasa sun tsaya, an daina shige da fice, bala'i ya zo. To lokacin ya kake ganin roƙon Allah? Amma yayin da aka yaye abin da aka yaye ɗin, falamma kashamna anhu durrahu, yayin da muka yaye ma ɗan adam cutarsa ko damuwarsa, sai ya zama mai marra, shikenan sai ya koma gidan jiya. Sai aka zo da garin nan ƙarfe 7 kowa ya shiga gida lokacin Boko Haram. Ba a magana wani event center, wani a ce wani gidan waye za a je an yi aure a yi ta tsalle, ana rawa, ana cakuɗa maza da mata. Ba cewa nan event center laifi ba ne gaba ɗayan shi, a'a, a je a cakuɗa maza da mata ana rawa, mata tsirara, ana masu liƙin kuɗi. Ai lokacin Boko Haram wani ya isa ya fita wannan? Wani ya isa ya ce lokacin da ake fama wa ya isa ya je buɗe wani event center? Amma yau fa da Allah ya yaye, yanzu ka je ka ga abin da ake na ainihin baɗala, na ɓarna, kamar mutane sun manta ba su ne jiya aka kulle su da sunan lockdown ba. Azumi ya zo, tafsirin nan sai dai a ɓoye muka yi shi, sallar tarawihin nan aka hana mu. Amma yau wai da Allah ya yaye kuma sai mutane suke nema su koma gidan jiya, barna da fasadi. Ana sallar tarawih yanzu haka za ka ga matasa suna ta shirmen su, askin banza, shigar banza, maganganun banza, kallace-kallacen banza. Wannan haka ɗan adam yake in ba mumini ba. Sai ya ci gaba marra, haka Allah ya ce, ka allam ya da'una ila durrin masa, kamar ba su ne suka roƙe mu ba, in ji Allah, suka kira mu a bisa yayi masu wannan damuwar da suke cikinta. Kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Hakanan Allah ya ce muka ƙawata ma masu ɓarna. Al musrifina ana nufin wato mufsidina kenan, masu ɓarna a ban ƙasa. Mumini shi kullum in ya sami abin farin ciki sai gode ma Allah. Ka sami ni'ima aure, ba za ka tafi event center a baɗala ba, sai kai walima, sai kai abin da ya dace. Ka sami ni'imar dukiya, lokacin da ake kunkuncin nan sai ka sai abinci ka raba mutane.
Sai ka ba su su je su yaya damuwarsu, ka sami wadata kenan, shine wato sarra. Haka nan kuma darra in ya sami mumini, sai ka gan shi ya yi haƙuri, ba za shi ya taraki ba. Wannan ɗabi'a da aka faɗi nan ɗabi'a ce ta ɗan adam mara kyau, a matsayin zammu ne aka faɗe ta, ba wai a matsayin yabo ba. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ajaban li amril mu'mini, la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan lahu, in asabathu darra fa sabara fa kana khairan lahu, wa in asabathu sarra fa shakara kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'mini. Wannan hadisin Muslim ne, hadisi ingantacce wanda ya kamata mu gane siffar da ke cikin shi, ba abin da ayacin ta kunsa ba. Abin da ayat ta kunsa zargi ne, suka ne, ba haka ya kamata ka zama ba. Abin da manzo yake cewa a wannan hadisi ingantacce na Muslim, Annabi yake cewa a cikin hadisin: abin mamaki, abin sha'awa da al'amarin mumini, Allah baya masa wani hukunci da zai hukunta masa na alkhairi face sai ya zama alkhairi a gare shi. Alkhairi, aure ka samu, gida ka samu ka mallaka, abin hawa, lafiya ka samu. To mumini duk waɗannan abubuwan sai su zama khairan lahu. In asabarhu darra fa sabara fa kana khairan la. Haka nan idan damuwa, baƙin ciki, wata cuta ta shafe shi, fa sabara, sai ya haƙuri, ba zai taraki ba. Yau yanayin nan da ake ciki na ƙuncin rayuwa, sai ka ji ya yi shiru, ba ya faɗa ma kowa damuwarsa. Ba wai bai da damuwar ba, fa sabara ne, aiki yake da wannan hadisin, haƙuri yake da yanayin, ya san Allah zai yaye. Fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi a gare shi. Wa in asabarhu sarra, mumini idan abin farin ciki ya same shi, fa shakara, sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi a gare shi. Kaga halin mumini kenan, alkhairi ya godiya shine ba zai ɓata lafiyarsa wajen saban Allah ba, ba zai ɓata dukiyarsa wajen saban Allah ba, sai ya tama Allah godiya, shine sarrafa su yadda Allah ke so, shine godiya. Wancan kuma kunci na rayuwa, a'a, na larura, na rashin lafiya, sai ya haƙuri, ba zai taraki ba, shi ma sai ya zama alkhairi gare shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda ke da wannan ni'imar sai mumini. Kafiri na da wannan? Ba kafiri ne zai ɗau bindiga ya harbe kansa ba, wai saboda matsancin, saboda kuncin rayuwa, ran shi ya ɓaci, sai ya je ya rataye kan shi, ya shaƙe kan shi, ya mutu. Tsammanin shi ya huta? Bai huta ba, bai yadda da ƙadara ta Ubangiji ba. Wannan rashin yadda ya ɗinci ma kafirci ne. Allah ka sa mu cikin bayansa mumine masu haƙuri. Mai Allah ya ce?
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Na'am. Allah maɗaukaki ce: wa laqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu. Haƙiƙa mun halaka al'ummomin da suke gabanin ku, lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci, wa ja'alhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu suka zo masu da bai wato ayoyi, hujjoji kenan. Wa ma kanu liyu'minu, amma ba su kasance suna masu imani da su ba. Kazalika najzil qaumal mujrimin, haka nan mukan sakan kama mutane maɓarnata, mujrimai kenan. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, bayan mun halaka su sai mu sanya ku ku zama mamaya a ban ƙasa, min ba'dihim, bayan su, karnonin da suka wuce da al'ummomin da aka halaka, sai muka sanya ku zama mamaya a bayan su, khalifofi kenan. Saboda me? Linan, wato linan zura kaifa ta'malun, dan mu duba mu gani ku kuma me za ku aikata, irin su za ku yi kuma, ko ku za ku gyara, za ku ɗau izina da darasi ko kuwa. Allah Maɗaukaki na ba mu labari ne cewa al'ummomin da suka gabata Allah Ubangiji ya halaka su. Kun ga Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Ludu, duk wani halaka su aka yi. Mutanen Annabi Musa, Fir'auna kenan da jama'arsa. Kaga dukkan su, walaqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu. Yayin da suka yi zalunci, zalunci shine suka ƙaryata manzanninsu, suka ƙaryata abin da suka zo da shi na littafi. Wa ja'alhum rusuluhum bil bayyinat, bayan manzanninsu sun zo masu da hujjoji. Bayyinat ana nufin hujjoji gamsassu na cewa su manzannin Allah ne. Saƙon da suka zo masu saƙo ne daga Allah. Wama kanu liyu'minu, ba su kasance za su yi imani da abin da suka zo masu da shi ba. Sai Allah ya ce kazalika najzil qaumal mujrimin. Haka nan muke sakan kama mutane wanda suke mabarnata. In an ce mutum mujrimi, ma'ana mufsidi kenan, amma fasadin shi ya kai na ƙarshe shine ijrami. Mujrimi kenan, mabarnaci kenan, wanda ke karya dokokin Allah. Allah ya ce mun halaka su, thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi, sannan sai muka sanya ku mamaya a ban ƙasa. Al'umman manzo bayan wutar da waɗancan an halaka su daban-daban, to ku sai muka sanya ku ka zama mamayansu min ba'dihim, a bayansu, linanzura kaifa ta'malun, dan mu sa ido mu gani yaya za ku aikata a ita wannan duniya ɗin. Ya inganta har wa yau cikin hadisin Muslim, hadisin Abi Nadira, an Abi Sa'idin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlafakum fiha fanadhirun kaifa ta'malun, fattaqu ad-dunya wattaqun nisa, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kana minan nisa. Hadisi ne can baya mun karanta cikin Suratul An'am wajen tafsirin ta. Annabi ya ce wannan duniyar da kuke gani hulwatun khadira, zaƙi gare ta. Haka annabi ya wasafa duniya hulwa. Kun san hulwa ai ko? Daga na ka sami halawa. Hulwa zaƙi gare ta duniya. Duk wanda ya ce maka duniya ba ta da zaƙi, faɗi yayi. Dan annabi ne ya ce tana da zaƙi. Tama da ya yabe tan sai ka ji ƙarshe me ya faɗi? Duniya zaƙi gare ta, khadara, kore take fari tas, yadda ka san kayan marmari da zaka gani kai sha'awa, haka duniya take. Da sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah mustakhlifukum fiha. Allah ya mayar da ku, ya sa ku mamaya a ita wannan duniyar. Wannan al'umma su tafi, wannan su zo, haka za a yi ta har tashin kiyama. Fanazirun kaifa ta'malun. Allah zai duba ya ga me za ku aikata a cikin duniya. Wai da aka sa muku ita ga ta nan abin sha'awa duniyar, abin ado, abin so, abin ƙawa. To Allah ya yi ne don ya sa ido ya ga ya za ku yi, za ku ruɗu da ita. Fattaqun duniya wattaqun nisa. Allah ya ce ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata. Kaji ƙarara ababen nan biyu su ne suke halaka ɗan adam. Duk inda ka kewaya ka kewaya yanzu, duk wani abu da ake na ɓarna dan san duniya ne ko kuma dan san aje a yi fasadi ne da mata. Ko? To sai annabi ce ku ji tsoron duniya, ma'ana ku guje ta kar ta ruɗe ku, ku ji tsoron mata su ma kar su ruɗe ku. Fa inna awwala fitnati bani Isra'ila, farkon fitinar da aka yi ma bani Isra'ila, kana fin nisa, kana minan nisa, ta kasance ne ga mata, aka jarabce su da su. Haka kuma kuma yau sai ku yi hattara. Haka ya zo cikin wani hadisin ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da nake ji maku tsoro su ne mata. Dandanan sai ka ga matashi ya ruɗu, ya manta ga hurul ini can, ya manta da matar shi ta halal, sai ga yana nema ya auka ma haramun. To annabi ya ce a ji tsoron duniya, duk da aka sa ta ƙawa don a jarabta mu ne a ga waye zai kula da duniyar kar ta ruɗe shi, waye kuma zai biye mata ta ruɗe shi ta kai shi ta baro, sannan kuma ya zo ya batta, kamar yadda za mu ji wasu ayoyin a nan gaba. Me Allah ya ce?
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
Na'am.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Na'am, Allah madaukake ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan muka karanta Wato aka karanta masu ayoyinmu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da ba sa tsammanin haɗuwa da mu, in ji Allah, sai su ce iti bi ƙur'anin ghairi hadha, zo mana da wani ƙur'anin ba wannan ba, au baddilhu, ko kuma ka canza shi, kai wato ka gyaggyara shi, kai mai kwaskwarima, ba wanda yadda kai yadda yake nan ba. Suwa suke faɗin wannan? Wanda ba sa tsammanin haɗuwa da Ubangiji, wanda ba su imani da tashin kiyama ba kenan, su ne kafirai. Ƙul, ka ce masu, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ce masu ni ban kasance ina da ikon wato in canza shi a karan kaina ba, a ce ina da ikon in canza ƙur'ani, balle ko in ce zan zo da wani ƙur'ani na daban. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba komai nake bi ba face abin da aka yi wahayi zuwa gare ni, ni ma shi nake bi, abin da aka gayan shi nake faɗa maku. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, lallai ne ina jin tsoron Ubangiji na yayin da wato ina jin tsoron azabar Ubangiji na kuma azabar ranan nan mai girma, in asaitu rabbi, in na saba ma Ubangiji na. Ma'ana ina tsoron azabar Ubangiji na mai girma idan na saba ma Ubangiji na, domin in zo da Ƙur'ani wani daban ko in canza shi, wannan ai duk saban Allah ne. To ni ina jin tsoron azabar Allah in yi abin da ba shi ya ce in yi ba. Ƙur'anin nan da aka saukan man shi nake karanta muku, ba canji, ba daɗi, ba ragi, kuma babu canzawa. Eh, wannan aya muka duba, kafirai na Makka, Ƙuraishawa kenan, lokacin da aka sauka masu da Ƙur'ani, aka aiko manzo a cikinsu, su sun san Larabci, ya zo yana karanta masu Ƙur'ani, daga cikin irin abin da suke faɗa masa, ko dai da izgilanci malaman tafsiri suka ce, ko kuma gwaji suke so su yi, ko dai istihza'i ne, ko kuma a'a imtihani ne. Izgilanci ma'ana suna gaya mashi ne, su sun san ai su an ce su zo da ƙur'anin kamar su sun kasa ko? To sannan su ce ya zo da wani canjinsa, ya canza shi, ko ya zo da wani, ko kuma ya caccanza shi. Sun san abin da ba zai iya ba ne. Kaga wannan ya zama izgilanci kenan. Ko kuma gwada shi suke yi, tunda suna cewa ai zuwa yake ya tsaro ya zo ya gaya masu. To wanda ya gaya masa in ya je ya canza, kaga to ya tabbata kenan shi ke tsarawa, shine gwadawa. To duka guda biyun sai annabi Allah ya bashi amsar abin da zai gaya masu. Wannan shi ke nuna maka shi kafiri kullum in yana cikin kafircinsa ba abin da ba zai ba. A wancan lokaci suka gaya ma annabi wannan magana mara daɗi, amma sai Allah ya ce ƙul, ka ce musu, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ni bai kasance ni zan iya canza alƙur'ani a karan kaina ba. Kun ga nan sai ya faɗi abin na ƙarshe, yayi abu biyu suka nema ko? Cewa suka yi tibi ƙur'anin ghairi hadha, ka zo da wani ƙur'anin ba wannan ba. Kun san haka ce a zo da wani ga ƙur'ani, to a aje shi a ɗauko wani daban, wannan daban. To sannan au baddilhu, ko kuma shi ɗin ne amma ai kwaskwarima a ɗan canza wasu wurare, wanda yanzu kafirai irin ne yanzu har yau suke nema. Kun san suna nema ko? Cewa ƙur'ani tunda ba yadda suka iya, a daina karanta ayoyi wanda suke magana kafirai. Qul ya ayyuhal kafiruna ɗin nan, kafiruna nan a daina kama sunansu, ba sa so. Eh, ko kuma can ƙarshen Bakara da kake cewa ne kake addu'a, wansurna alal qaumil kafirina, Allah ka taimake mu akan mutanen nan kafirai. To wannan ne suke so a ciccire, ko a ciccire, ko kuma a daina karanta shi, ko kuma duk abin da ya shafi syllabus a makarantu irin waɗannan a daina karanta su. Balle kwayan jihadi, eh, inda aka ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa ghalizu alaihim. To jahidul kuffara din ba su son magana jihadi, shi yasa suka ce a soke shi. To irin waɗannan shine ma'anar canzawa. Ƙur'anin yanzu sun san ba zai canzu ba. To su a lokacin cewa suka yi ba za su yi imani da shi ba, sai dai ya zo musu da wani na daban, ko kuma shi wannan ɗin ya kwaskwarima a cire 'yan wuraren da bai musu daɗi ba, wuraren da aka faɗi gumakansu, da wuraren da aka ce su daina bauta masu.
Eh, a sa kawai wurin da dai magana ce mai daɗi, magana ce ka san yau ma ana sama nan ko? Ya ga musulmi wasu suna nema su mai da Ƙur'ani canke ko su mai da addini canke. Ina ne man daɗi in yi, ina ne kuma ya saba da son zuciyata in aje shi waje ɗaya. To wannan kafiran Makka su suka fara neman manzo yayi wannan, aka yi masa raddi. Annabi ya ce a'a, shi fa laisa hadha ilayya, innama ana abdun ma'murun wa rasulun muballigh wa anillah. Ni ba kowa ba ne, bawa ne wanda ake umartarsa, sannan ko manzo ne wanda yake isar da umarnin Allah, saƙon Allah. Ban isa in canza Qur'ani ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba komai nake bi face abin da aka yi man wahayi. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Lallai ne ina jin tsoron azabar yinin nan mai girma, shine yinin ranar tashin kiyama kenan. In asaitu rabbi, in na saba ma Ubangiji na. Ya ƴan uwa, manzo ke faɗin wannan magana, Allah ke faɗin ta da harshen manzo. Manzo ke cewa ina jin tsoron azabar ranar nan mai girma. To ina gani ga kai, ba mu jin tsoronta? Ake ta saɓan Allah, ake ta ba daidai ba a ban ƙasa. Idan annabi ya ce yana jin tsoron azabar yinin nan mai girma, to ya mu ba za mu ji tsoro ba? Ranar kiyama kenan, ranar da za ta zo ba makawa sai ta zo. Manzo sallallahu alaihi wasallam al'amarinsa babba ne. Allah ka ba mu ikon koyi da shi. Me Allah ya ce?
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به.
Na'am.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce qul law sha Allahu ma talautuhu alaikum. Ka ce masu da Allah ya so ai ba zan karanta shi ba akan ku shi Qur'ani, wala adrakum bi, kuma Allah ba zai sanar da ku shi ba. Faqad labistu fikum umran min qabli, ai ni na zauna a cikin ku tsawon shekaru, min qablihi, gabanin a sauka man da Qur'ani in zo in ce muku gashi, na zauna cikin ku. Inda ƙarya nake gaya muku, ai da kun san ni da ƙarya tun tsawon shekara da aka yi shekara 40 ne a cikin ku kafin manzanci. Afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? Ku riƙa ciya wannan zancen ni na tsara shi, ni na ƙirƙire shi. Wannan shi ma manzo sallallahu ana ƙara gaya masa ne ya gaya masu su da suke inkarin abin da Allah ya sauka masa na Qur'ani. Kul, ka ce masa law sha Allahu ma talautuhu alaikum, ai da Allah ya so ba zan karanta muku shi ba, dan ba ma za a saukan man balle an karanta muku. Allah ne ya so na zama manzo cikin ku aka saukan man, kuma ya so in karanta muku shi. Wala adrakum bi, kuma da Allah ya so shi ma da bai sanar da ku shi ba alqur'ani din, domin an sanar da su ta hanyar manzo. Littafi ne magana Allah saukakke su kutum da guda aka sauka ma manzo. Wannan ni'ima ce da ya ga bayansa wanda mu al'umma su za mu gode tun daga kan su al'umma na zamanin manzo har yau kenan. Amma kafirai su ba haka ba. Shi yasa sai aka ce annabi ya gaya musu wata magana muhimmiya wacce take hujja ce ya kamata su gane ta. Sai ce faqad labistu fikum umran min qabli, ai hakika na zauna a cikin ku tsawon shekaru, min qablihi, gabanin shi Qur'anin nan in zo muku da shi yanzu. Ba a saukan ma annabi da wahayi ba sai da ya shekara 40 yana nan a cikin su, sunan shi al'aminu, amintacce, har ajiya ake kawo masa saboda amincinsa. In abu ya taso sulhu shi za a nemo ya sa ya wuce gaba. Yana fa cikin su duk sunan shi al'amin, amintacce, yardajje, asadiq, duk sunansa kenan. Sai daga radda aka aiko shi da wahayi nan kuma sai suka canza magana. To shine yake gaya musu, ka ce musu ai ni na zauna cikin ku, inda zan maku ƙarya Ƙur'anin nan ba zancen Allah ba ne, ai da kun sani da ƙaryar tuni. A tsawon shekaru na da aka tarihi kun karanto ƙaryata da rashin gaskiyata, amma ban taɓa maku ƙarya ba. To ban maku ƙarya ba, ya kuma zan ma Allah? Kuma mutane ƴan uwana ban maku ƙarya ba, ina ga mahalicci na kenan? Ku ce Ƙur'ani ƙirƙire shi ne. Wannan magana kun ga hujja ce babba da ya kamata su gane. Shi yasa Allah ya ce afala taqilu, za su iya musun wannan magana? Kai ne cikin mutane ka taso suka san ka suka yi komai, sai rana tsaka kuma dan ka zo ka ce musu ku bi gaskiya, sai su ce maka ƙarya kake, kai makareci ne.
Kun ga wannan akwai alamar rashin hankali kenan ko? Ya zo cikin hadisi, in ba ku manta ba, kissar wato ainihin babbar kissa ta Abu Sufyan tare da Maliku Hirka, wato Hirakal, malikin Rum kenan. Abu Sufyan lokacin da yake shugaba ne, lokacin bai musulunta ba, shine shugaban kafirai a Makka. A lokacin da ya tafi Rum dan ya je kai sukar manzo sallallahu alaihi wasallam wurin sarkin Rum, sai shi kala Abu Sufyan, wato sai a lokacin sai wato sai shi Hirkal ya ce, kala Hirkal li Abi Sufyan. Hirkal ya ce ma Abu Sufyan bayan ya gama gaya mai abin da ya gaya mai, sai ce: hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qal? Shan kun kasance kuna tuhumar sa ne da ƙarya gabanin ya faɗa muku abin da yake faɗa muku yanzu na manzanci? Wannan Herakal malikin Rum shine lokacin yake gaya ma Abu Sufyan wannan, yake mai wannan interview. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce, fa qultu la. Yana fa kafiri lokacin. Sai na ce a'a. Ka ji fa, kuna gane magana nan kuwa? Herakal kafiri ne, shugaban kafirai. Abu Sufyan shi ma lokacin bai musulunta ba, yana cikin kafircin shi. Ya je ya kai ƙara don kasa saurari da awar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai yake gaya mai, shin to yanzu kafin ya gaya muku abin da yake gaya muku yanzu, da can kun taɓa tuhumar shi da ƙarya? Kaga Abu Sufyan a lokacin me ya kamata ya faɗi, tunda akwai rashin ƙauna ga gaba ta addini? Amma sai ya ce a'a, ba mu taɓa tuhumarsa ba. Wa kana Abu Sufyan idza ka ra'sul kafara wa za'imul mushrikin. Lokacin Abu Sufyan shine shugaban kafirai ma a Makka kenan, shine jagoran su, shugaban mushrikai. Wa ma hadha yatarafa bil haqqi wal fadlu ma shahidat bihi al a'da. Haka Laraba suke cewa. A lokacin Abu Sufyan shi ya tabbatar da gaskiyar manzo, tun da suke da shi ba su taɓa, bai taɓa musu karya ba. Shine ake cewa wato wal fadlu ma shahidat bihil a'da. Falala ita ce maƙiyinka dole ya shaida a kanka akan gaskiyarka. Falala ta kai falala kenan. Manzo sallam har yanzu ba ana samun kafirai na yanzu ba. Akwai wani kafiri da ya rubutu littafi ya ce ba a yi wani kaman manzo ba kuma ba za a yi ba. Amma ba manzon ya ce ba a yi wani kaman Muhammadu ba ko ba za a yi kaman Muhammadu ba. Jagora a duniya wanda ya haɗa kan duniya, mai adalci, mai ta faɗi, kafiri ne. Kuma kan kafircin ya mutu, ba musulunta yi ba. To gashi Abu Sufyan ya je yana faɗin annabi mai gaskiya ne, ba taɓa tunkararsa da tuhumarsa da ƙarya ba. Wannan kenan. Sannan in ba ku manta ba, ai akwai magana ma wato ainihin banda wannan. Faqala lahu Hirqal faqad Arafa innahu lam yakun liyada al-kadhiba ala an-nas thumma yadhhabu fa yakdhibu ala Allah. Daga nan Hiraqal malikin Rum, Italy yau kenan, a lokacin musuluncin bai je masu ba, ya ce daga nan ya gane cewa annabi sallam ba zai bar yi ma mutane ƙarya ba sannan kuma ya je ma Allah ƙarya. Tunda bai iya ma mutane ƙarya, to ina kuma a ce zai ma Allah ƙarya? Kuna ganewa da kyau. To sannan ga kissar wato Ja'far bin Abi Talib, shi kuma lokacin da ya je wurin Najashi. Hasan annabi ya aika wasu su hijira sada Makka ta tsanani ko? Zuwa ina? Zuwa Habasha. Habasha sarkinta shine Najashi. Su je can su dan sayi matsuguni tun da Makka ta yi zafi. To wannan aika wannan ma sai aka tura tawaga dan su je su ɓata sunan wanda suka yi, su ɓata sunan manzo, su ɓata sunan masu hijira wurin Najashi. Sai aka aika Ja'far bin Abi Talib ya je ya gaya ma Najashi gaskiya al'amari. To shi ma ɗan daga cikin ɗan abin da aka datso mana lokacin ya ce ma wato Najashi malikul Habasha: ba'athallahu fina rasulan na'rifu sidqahu wa nasabahu wa amanatahu. Haka ya ce cikin wannan hadisi na Imam Ahmad, ya ce an aiko mana manzo a cikin mu, an tayar da shi a matsayin manzo, sannan mun san gaskiyarsa tun da yake, kuma wa nasabahu, mun san dangantakarsa, ɗan manya ne, ɗan babban gida ne, mai matsayi ne, dangantakarsa sai da ta tafi ta haɗa da Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya. Sannan bayan nan wa amanatahu, mun san amanarsa. Wani abin da Ja'far ya gaya ma Najashi kenan. Shi kenan ya ce sun sami gindin zama su zauna, Su shakata su yadda wato garin Habasha garin su ne. Haka suka zauna, ba su baro Habasha ba sai da Annabi ya hijira ya dawo Madina, sannan suka tattaro suka dawo. Wannan ana so a gaya mana kenan, idan kafirai sun tabbatar da gaskiyar manzo sallam, to ina ga kai musulmi? Kai ne ya kamata ka gaskata gaskiyar manzo, kuma ka gaskata hadisansa, gaskata saƙonsa, ka yi riko da shi. Wannan ƙaryata ba a santa ba sai a hannun wato kafirai kenan, Allah ya tsare mu. Manzo sallam ya zauna kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari shekara 40, sannan aka aiko shi da manzanci. To kaga wanda ya shekara 40 ai ya zama babban mutum. Baka cewa yaro ne zai karya, shekarunsa kaɗai sun isa a bashi sunan babba. To sannan ga risala manzanci, ga annabta, ga risala da an haɗa masa. Saboda haka wannan aya tana nuna mana wato ainihin cewa Allah Maɗaukaki ya girma manzo da manzanci, kuma abin da suka jingina masa na ƙarya wannan yana nuna ba su da hankali. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Na'am. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Wa yafi ƙarya? Amma sai a ce ba maƙaryaci, ai la ahada ake fassara shi. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, babu maƙaryaci sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, aw kazzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata ayoyinsa. Innahu la yuflihul mujrimun, lalle mujrimai maɓarnata ba za su rabauta ba. Wato ainihin ana so a nuna mana matakai ne na laifi. Kun san akwai saƙo ko? Akwai abubuwa su alfawahish, irin su az-zulm, irin su al-itida, irin su abin da ake kira ashirku. To mafi girman su shine wato jingina ma Allah ƙarya. Alfiryatu ala Allah, a ƙirƙiri ƙarya a jingina ma Allah shine laifin da yafi kowane girma. Shi yasa Allah ya ce babu wani laifi da yafi kamar wanda zai ƙirƙiri ƙarya jingina ma Allah. Shine Ibn Kasir ya ce la ahada azlamu wala a'tada wala ashadda ijraman mimman iftara ala Allah kadiban. Ba wanda yafi zalunci, ba wanda yafi ta'addanci, ba wanda yafi tsananin laifi sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina ma Allah. Taqawwala ala Allah, abin da Allah bai ce bai ce Allah ya ce. Wa za'ama anna Allah arsalahu wa lam yakun kadhalik, ko ya ce Allah ya aiko shi kuma ba haka ba ne. Ba an rufe ƙofar annabta ba ta manzanci an rufe. To yau wani ya fito da da'awar annabta kamar yadda Ahmad Gulam yayi, yan Kadiyaniya kenan. Shugaban su Ahmad Gulam suka ce annabi ne, suka ce ai ƙofa tana nan a buɗe, wani ma zai iya zama annabi. Ko kuma wanda zai zo ya ce ga wani shi ma an saukan mai da wani abu a karanta karanta shi na da falala kaza, na da falala kaza. Ba a saukan ma kowa da komai sai manzo, sai annabawa, sai manzanni. To su kuma an gama kullewa, an gama cika komai. Ba wani yau wanda zai zo ya ce maka ayi kaza, an ba shi kaza a karanta saboda za a sami kaza, za a sami kaza, makareci ne shi. In an ce daga ina, in ya ce shi ya ce, a ce to riƙe kayanka ba ruwanmu. In ko ya ce mafarki ya yi, sai mu ce mafarkinka ai ba na annabawa ba ne, balle mu gaskata shi. In ma mafarkin ma magana ka ta zo ta ci karo da ta Allah, Allah ya ce an cika, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai kai yau kai ka kirkiro ƙarya ka zo ka faɗi, sai mu ce ta ci karo da wancan aya, ba ruwan mu da abin da ka faɗi, tunda ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya kirkiri ƙarya jingina ma Allah. Kawai ka kirkiro abu ka ce kai a yi shi saukakke ne ko wahayi aka yi maka ko mafarki kai, duka wannan ba laifi ba ne. Wato babban laifi ne kai nake son in ce wanda babu irin shi. Shi yasa wato ya zo cikin hadisi a manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana a garin Madina lokacin da ya hijira ya iso, in ji Ibn Salam, Abdullahi ibn Salam yake cewa lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-madinata in jafala annasu, mutane gaba ɗaya suka yi ta ƙoƙari su ga cewa sun tafi zuwa wurin manzo cikin sauri, shine in jafala.
Duk mutanen Madina suka fito, ‘'ya'yansu, mazansu da manyansu, suka taho su tari manzo saboda murna da farin ciki a wannan lokaci. Ya ce fa kuntu fi man in jafala, ni Abdullahi bin Salam ina cikin wanda muka fito da sauri mu tari manzo. Falamma ra'aituhu arabtu anna wajahu laysa biwajhin bi, wato laysa biwajhin biwajhi rajulin kazzabin. Yace tunda na ga fuskarsa na sani, na gane cewa fuskar nan tasa ba fuska ce ta makaryaci ba. Ƙala sai ce fa kana awwalu ma sami'tuhu yaqul, ce sai ya zama farkon abin da na ji daga bakin manzo yana faɗi da ya shigo Madina, yana cewa ya ayyuhan nas afshu salam wa adimu ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Shi Ibn Kasir ya kana magana ne dan ya nuna maka maganan manzo tsararra ce mai saja'i, tana karewa da wani harafi iri ɗaya ko dan ka san maganan ma mai daɗi ce ita karan kanta lafazin magana. To ga kuma abin da ta kunsa, ya ce sai na ji manzo yana cewa ya ku mutane afshu salam. Kaga ya kare da mimin ko afshu salam, ku riƙa yaɗa sallama tsakanin kun game da juna. Kai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yanzu ku yi a nan, ya zaga nan, ya zaga, ku haɗu can ku sake, haka aka ce. Ko bishiya ce ta raba ku, ku sake haɗuwa a sake mu juna sallama. Ba ta yawa, tana ƙara son soyayya juna, kuma daga soyayya tana sama sababin shiga aljanna. Farko ce abin da ji annabi ya ce kenan afshu salam. Bayan nan cikin abin da ji yana faɗi da ya shigo Madina, sai na ji na cewa ɗaya mu da'a, ku riƙa ciyar da abinci. Abinci ciyarwa wannan da kuke ganin nan ana ciyarwa ƴan uwa, haka Allah yake so, haka manzo ke so, kuma umarni nasa. Wa ɗaya mu adda'am, shi ma ya ƙare da memun ko ku ciyar da abinci, ko ka dafa ko ka bai da ɗanye ko wa, duk wannan abin da ake ɗin ƴan uwa lada ne, kuma suna ce ta manzo, kuma yana yaya bala'i. Shi yasa zaka ga alhamdulillah muna ma Allah godiya, ƙoƙarin abin da mutane suke na kamantawa yana zama sababin yaye bala'i. Wasu a area ƙasar nan in suka zo su ta mamaki, su mamaki suke wai har wani zai ɗau wani abu ya ba wani, ka ɗau riga ka ba wani, ka ɗau buhun shinkafa ka ba wani. Su kwata-kwata ba su taɓa sanin wannan ba al'adar garinsu. Ka ɗau ₦1,000 ka ba wani, shi mamaki yake za ka ba shi me maka. Su a wurinsu ba a ba wani abu wani abu sai yayi wani abu na aiki. To gashi abin da annabi ya ce ku ciyar da abinci, sannan wasilul arham, ku sadar da zumunci. Haka shi ma arham ya kare da mimin ko? Ku sadar da zumunci, ka kama kafa ka tafi ka tafi da yan uwanka. Lokacin wayan nan ka dan buga waya, dan sako a tura, lokacin alat ɗin nan ka dan tura, duk dai sadar da menene zumunci. Sannan wasallu bil laili wan nasu niyam. Kaga shi ma wasallu bil laili wan nasu niyam, kaga ya kare da mimu. Ku yi sallah da daddare lokacin da mutane ke bacci. Qiyamul laili ta Ramadana yanzu, tahajjud nan gaba an gama, ka ɗan riƙa samu da daddare kana tashi kana yi. Waɗannan abubuwan da annabi ya lissafo, sai annabi ya ce tadkhulul jannata bisalam, za ku shiga aljanna da aminci. Kun gane? To mai wannan magana mai daɗi, lafazinsa mai daɗi, yaushe za ka ce har ka ce zai zo ƙirƙiri ƙarya jingina ma Allah? To balle Ƙur'ani, zancen Allah, in ka ji yadda yake ƙarewa da lafazi iri ɗaya, wa shamsu wa duhaha, ha, wal qamari iza talaha, ha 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 ha, sai ka ƙare haka zaka ji ko Qur'ani kenan, zancen Allah. To haka amma zancen maƙaryata da suka bayyana kamar Musailamatul Kazzab da ya bayyana ya fara ƙarya, wai shi ma an sauka mashi da wani abu na wahayi. Sai ya zo yana karanta mutane alfilu wa ma adraka malfilu lahu khurdumun dawilun. Yanzu wannan Qur'ani ne? Kai ka ji lafazin yayi kama da Qur'ani? Ko kuma wai abin nan wal ajinati ajna wal khabizati khubza wal laqimati luqma jahalatan wa samna inna quraishan qaumun yatadu. Wai wannan wai Qur'ani ne na Musailamatul Kazzab. Duk magana abinci ne a ciki. Wal ajinati ajina, daga ajin, garin da ake kwabawa a yi khubz, a yi fula, a yi biredi, shine wal ajinati ajina. Eh, wal sannan wato wal khabizati khubza, Khabiza ta daga khubz din ne ko? Eh, wannan gurasa da Laraba suke da biredi. Ka daga an kwaba shi, to kuma sai a gasa shi ko? Sai ya ce wallahi mati luquma, kuma sai loma kenan, luquma. Wai Qur'ani ne wannan. Allah ya sauƙaƙe. To za ka gama maganan manzo da ta Musailama? To balle ka gama ta da ta Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa zancen Allah shine zance. Sai Allah ya ce innahu la yuflihul mujrimun, suka mujrimai ba za su sami wato rabauta ba domin sun saba ma Allah. Allah ya tsare. Na'am, me Allah ya ce?
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Na'am.
قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض؟
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah madaukake ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Su kafirai mushrikai kenan masu shirka suna bauta ma wato wani ba Allah ba, shine min dunillah. Wa ya'buduna min dunillah, suna bauta ma waɗanda suke ba Allah ba, gumaka kenan. Ma la yadurruhum, ababan da ba za su cutar da su ba in sun ki bauta masu, wala yanfa'uhum, ko ba za su amfanar da su ba in sun bauta masu. Wa yaquluna ha'ula'i shufa'una inda Allah, kuma sai su riƙa cewa waɗannan su ne masu ceton mu a wurin Allah gobe kiyama. Qul, ka ce masu, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard? Shin yanzu ku za ku ba Allah labari da abin da bai sani ba a cikin sammai ko a cikin ƙasa? Akwai wani abu cikin sammai da ƙasa da Allah bai sani ba? Ku za ku ba shi labari cewa akwai wasu masu ceton ku, kun ƙirƙire su, kun sa su a wurin Allah? Subhanahu ko subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Wata'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikuna, gabarin abin da suke shirkanta shi da shi, na haɗa sa da ababen bauta, wasu gumaka su riƙa bauta musu da sunan wai za su ce su gobe kiyama. Wannan aya muka duba, Ibn Kasir yake cewa ai ayar tana bayani ne akan cewa duk wani wanda yake bauta ma wani abu ba Allah ba, to a hankalce in ka kalli abin da ake bauta ma ɗin, baya cutarwa kuma bai amfanarwa. Eh, la yadurruhum wala yanfa'uhum, ba sa cutar da su sun ki sun masu tawaye. Me za su yi masu? Lokacin da Annabi Ibrahim ya je ya sassara gumaka, ya ɗauka tarin ya makala ma babban, ai inda suna wani abu, ai da kafin ya fita ɗakin sai da sun mai, ko kuwa? Kuma da aka tambaye ya ce a'a, shi a tafi a tambayi babban su, in dai ba yana magana ba, to a riƙa bauta ma wanda bai magana? Ku je ku tambaye shi ya ba ku labari, in ni ne ai zai gaya muku, ko? Sannan aka nuna wannan gumakan idan ƙuda ya sauka ya ɗan tsotse man da aka shafa musu, ba a iya ƙwato abin da wannan ƙudan ya tsotsa a mayan magunkin. Amma kai yanzu idan ƙuda ya zo zai saukan maka ido, me kake? To gunki fa ya isa ya kore? To waje ana gaya ma wanda ake bauta ma ba Allah ba, dan me yasa za a bauta ma? Shin ya cancanci bautar? La yanfa'uhum wa la yadurruhum wa la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Yadda ya zo ayi daban-daban, wani bayan a gabatar da wannan, wani wancan. Wa yaquluna haula shufa'una inda Allah, wai su riƙa cewa waɗannan su ne za su cece mu a wurin Allah gobe kiyama. To a nan wurin Allah ya ce ƙul, ka ce, ku za ku ba Allah labari? A tunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard? Ku za ku ba Allah labari cewa shi bai sani ba inda wasu masu ceton ku banda shi da zai ba da ceton, da wanda zai sa su ceton, da wasu da kuka kirkira kuka naɗa musu ceton kuka yi da za su, ku za ku ba Allah wannan labarin? Ai duk wani mai yin wani abu a cikin sammai ko a cikin ƙasai Allah ya san da shi, ko ba zai yi ba sai da izinin sa. Mun karanto da ku a baya, ba mai yin ceto sai da wa? Sai da izinin Allah. To ya za ku zo ku ce ku ƙirƙiri wasu, ku riƙe su, ku ce za su ceto, za su cece ku gobe kiyama? Wannan ke nuna cewa duk waɗanda ake riƙa a bauta masu, to su masu riƙa sun yarda akwai Allah shine babba.
Sannan kuma akwai 'yan ƙananan alloli, wai suna masu abin da suke don su kusantar da su zuwa ga Allah kusancin daraja. Eh, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba ma bauta musu sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah kusancin daraja. Duk wani wanda zaka ga ana bauta masa haka ne. In ka ga wani an riƙe shi, to ana ɗaukan kai baka da tsafta, baka da tsarki, sai wanda ka riƙar shi zai kusantar da kai zuwa ga Allah. To wannan kuskure ne. So ake ka tafi kai tsaye ka riƙe manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine aka ba shi ceto na tabbas, sannan kuma shine zai yi ceto tabbas. Sauran wanda za su ceto an faɗe su ne a dunkule cewa shahidai za su ceto, waliyan Allah za su ceto, bayan Allah na ƙwarai za su yi. Amma specific ka ce wane ne, to wannan fa shishigi ne fa. Dan baka sani shi na cikin su ko ba shi cikin su. Kana da tabbas? Allah ne ya sani. Ashe kaga manzo ne zaka riƙe, shi ne zai ceto, sannan kuma ka riƙe ka bi dokokin Allah sau da ƙafa, ka samu ka shallake ba sai tare da ceto ba ma. Dan da za a wuce a wuce da kai. Dan ceto yana zuwa ne bayan an shiga wani hali mara daɗi. Allah ka ba mu ikon wucewa. Saboda haka ya ƴan uwa, mu sani cewa shirka shine haɗa Allah da wani a wajen bauta kamar yadda ayan nan ta nuna, kuma shine aka hana, shine wanda mai yin shi in ya mutu bai tuba ba, to lalle zai shiga aljanna, zai shiga wuta kuma zai dawama a cikinta. Aya ta gaba mai Allah ya ce wa ma kana nas
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا.
Na'am.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Na'am, aya cikon waccan aya shine Allah ya ce ma kana nasu illa ummatan wahidatan. Mutane ba su kasance ba sai al'umma ɗaya, ma'ana da can al'umma ne guda ɗaya, ana kan addini ɗaya tun daga lokacin Annabi Adam kenan har lokacin Annabi Nuhu, mutane suna kan addini ɗaya. Shine Allah ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu, sai kuma suka zo suka sassaɓa, wasu suka zama kafirai, wasu muminai. Lokacin Annabi Nuhu dab da aiko shi da manzanci, sai suka rinci sun ya gusa, su ya uka, su nasaru suke bauta masu. Sai Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalma da ta rigaya daga Ubangijinka ba, la qudiya bainahum fima fihi yakhtalifun, da Allah ya yi hukunci tsakaninsu game da abin da suke sassaɓawa. Mecece kalma Allah da ta rigaya? Ita ce ta Allah zai jinkirta ma masu laifi su ta laifinsa ya masa sakin talala har sai gobe kiyama a sakan ka masu. Ba don wannan kalmar ba duk sa masu sako da kafirci da sun yi sai a halaka su, duk kafirai sai a halaka, sai a a'a to Allah ya yi faɗi kalmar cewa zai jinkirta har zuwa tashin kiyama, kafirai su ta kafircin su, mumine su ta imanin su da musuluncin su, kowa ya aikata abin da ya aikata, gobe kiyama kuma kowa ya ga abin da ya aikata. Wannan ayoyi su ne ina ga an nuna man lokaci, a nan za mu tsaya. Kawai dai mu sani cewa da can al'umma ɗaya suke daga wato Annabi Adam, Allah ake bauta ma shi kaɗai tun daga zamaninsa har dab da aiko Annabi Nuhu. To daga nan ne mutane suka zama daban, wasu suka zama kafirai, wasu suka zama musulmai. To sai aka aiko manzanni kuma tun daga Annabi Nuhu ake ta aikowa har.